حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا
وصحبه ومن والاه. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammacin Lahadi 25 ga watan Jumada al-Akhira, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam 1434, wanda ya daidai da 25 ga watan 5 a shekara ta 2013 a lissafin miladiya. Ci gaba da karatunmu na Muktasar Minhajis Sunnan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya rahimahullah. Makon da ya gabata mun tsaya inda ya kawo mana ayar wilaya ko ayar walaya da ya magana akan a cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da soyayyar muminai da kuma kada mu so ko mu ƙaunaci ko mu jibinci waɗanda ba muminai ba. Ya kawo mana wannan aya, ya bayanin wasu ruwayoyi na ƙarya da aka kawo ake dangane cewa wannan aya an saukar da ita ne dangane da Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala an, kuma cewa tana nuna maganar imamanci. Ya kawo wasu fuskoki kaɗan waɗanda suke nuna rashin gaskiyar wannan magana, sannan ya ce magana za ta zo cikakkiya akan wannan. Tun da dama yana magana ne akan walaya, a muminai su so junansu kuma kada su so ko su riƙi wasu waɗanda ba muminai ba a matsayin abin jibinta, abin neman taimako. To shine sai ke cewa inda za mu tashi yau ke ne ce wal ismailiyatu wan nusairiyatu wa nahwuhum yuwaluna al-kuffara min al-yahudi wan nasara wal mushrikin wal munafiqin. Ƙungiyoyi sanannu kuma manya a cikin ƙungiyoyin Shi'a ya kawo guda biyu, al-ismailiyya da kuma nusairiya da makamantansu. Ya ce suna jibintar kafirai, suna alaƙa da su, kafiran ɓangaren Yahudawa da Kiristoci, wal mushrikin da kuma masu bauta wa gumaka, wal munafiqin da kuma munafikai. Ya ce wa yu'aduna al mu'minin, amma suna gaba da muminai. A cikin muminan ma khiyarul mu'minin, wato fiyayyun muminai, su ne minal muhajirina wal ansar. Suna gaba da waɗanda suka yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma mutanen Madina da suka karɓe su, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe su ya kuma tabbatar mana da ‘yan aljanna ne. Ya ce wallazina taba'uhum bi ihsanin ila yawmiddin, hakanan suna sukan, suna gaba da waɗanda suka bi sahabbai da kyautatawa har zuwa a tashin alƙiyama. Ya ce wa hadha amrun mashhurun fihim, wannan lamari ne mashhuri dangane da su waɗannan firƙoƙi wanda ya ba da misali a kansu. Yu'aduna khiyara ibadillahi almu'minin, suna gaba da zaɓaɓɓu fiyayyin bayin Allah muminai, wa yuwaluna al-yahuda wan nasara wal mushrikin, kuma suna wato jibintar da ƙauna da soyayya da taimakon juna tsakaninsu da a Yahudawa da Nasara da mushrikai, a minat Turki wa ghairihim, daga Turkawa. Na yana nufin a Turkawa da kafin karɓar musulunci, da kuma mutanen da ake ce masu Tatar, waɗanda suka kashe musulmi a tarihi, wanda dai mun sha magana akan waɗannan. To za ga cewa waɗannan mutane Ismailiyya da Nusairiya, wanda dukkaninsu Shi'a ne, ko da dai ba Ithnai Ashariya ba ne su, to amma dai Shi'a ne imamiyya. Daga cikin aƙidunsu shine san Yahudawa da san Kirista da kuma taimakonsu akan musulmi. Duk inda za su samu damar da za su haɗa kai da waɗannan a yaƙi musulmi a cutar da su, to za su yi wannan. A tarihi duk wanda ya san waɗannan ya san a aƙidunsu. Sai dai matsalar ita ce da yawa daga cikinmu ba mu san suwaye waɗannan a ƙungiyoyi guda biyu da ya ambata ba. Misali ne da ya bayar da wannan ƙungiyoyi guda biyu.
A tare da cewa akwai wasu waɗanda ba su ba. Za mu tsaya kaɗan mu yi magana akan waɗannan ƙungiyoyin guda biyu, da Ismailiya kenan da Annusairiya. La'alla dai kun sha jin sunan kuma, amma da wahala, ko in ce ba duka mutane suka sani kuma suka damu su san suwaye waɗannan waɗanda ake ce mai Ismailiya ba. A Ismailiya ƙungiya ce da ake nasabta ta zuwa ga Ismail ibn Ja'far ibn Muhammad ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Kun san a cikin lissafin imamai guda 12 na Shi'a Ithnai Ashariya, mun sha faɗa. Na farko Aliyu, sai ɗansa Hassan, sai Hussein, bayan Hussein sai Ali ibn Hussein Zainul Abidin, sai Muhammad ibn Ali shine Al-Baqir, sai kuma Ja'far ibn Muhammad ibn Ali As-Sadiq, sai kuma daga nan sai aka saba. Su masu Ithna Ashariya suka ɗauki Musa ibn Ja'far, daga nan sai Ali ibn Musa, sai Muhammad ibn Ali, sai Ali ibn Muhammad, sai Al-Hasan ibn Ali, sai kuma wanda suke cewa an haife shi, wato Mahdi Muhammad ibn Hassan al-Askari. A gun masu Ithna Ashariya kenan. Amma waɗanda ba Ithna Ashariya ba, tun daga Ja'far Sadiq lokacin da ya rasu, to sai aka samu saɓani, babban saɓani, wanda kusan ka ce mazhabar kamar a ruguza ta, to amma bata ruguje ba, sai aka rarrabu dai kashi-kashi da yawa. A kafin nan, tun ma a zamanin mahaifinsa, duk da dama ita wannan harkar ta maganar da'awar imamanci ba wani nassi ne a kanta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yayi akan cewa wane ne daga bayansa sai wane, daga bayansa sai wane. Duk da dai su suna da'awar haka, amma ba haka take ba, kuma babu abin da ke nuna haka din. To lokacin da Muhammad bin Ali al-Baqir ya rasu, shi ma mutane sun kasu kashi biyu ko uku a lokacinsa. Akwai wani mutumi a zamaninsa ana ce masa Al-Mughira ibn Sa'id. Shi ya ce ba zai bi a imamancin Ja'far Sadiq ba, domin shi yana kan imamancin wani daban, Muhammad ibn Abdullah ibn al-Hasan ibn al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Wannan a gefen Hassan. Wannan wani bawan Allah ne da aka yi shi a zamanin khalifa na daular Abbasiyya, Abu Ja'far al-Mansur. Kuna jin sunansa, Abu Ja'far al-Mansur. Abu Ja'far al-Mansur lokacin yana sarauta, shine khalifa. An samu lokuta da wasu mutane sukan zo su shiga jikin Ahlul Baiti, su ziga su, su ce ku fito ku yi tawaye ga daular wannan mutane, za mu taimaka muku, irin yadda suka yi zamanin Hussein radiyallahu ta'ala anhu. To an yi wannan iri da yawa da yawa da yawa. Daga cikin waɗanda aka yi akwai shi wannan Muhammad ibn Abdullah ibn al-Hasan ibn al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, sunansa kenan. To shi lokacin da aka ziga shi ɗin, har ma aka ƙirƙiro hadisai, ko kuma in ce aka yi amfani da wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda wasu sahihai ne, ya ambaci cewa Mahadi zai zama daga cikin ‘'ya'yan Hassan, kuma sunansa ya dace da sunana. Ai akwai wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi sunansa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka da aka gaya masa wannan sai ya yadda, har ya fito aka yi tawaye lokacin Abu Ja'far al-Mansur, kuma sarakunan wannan lokaci suka yi yaƙi da shi har aka kashe shi. Mun fahimci abin? To shi wannan Al-Mughira ibn Sa'id, bayan Al-Baqir ya rasu, sai ce shi khalifancin ko imamancin wancan ya yadda da shi. Ana haka ma sai shugaban magoya bayansa suka ce ai tun da shi yanzu an kashe shi, mun yadda bai mutu ba, zai dawo daga baya, shine mahadin ƙarshe, amma kafin ya dawo kai ne imami. Shine sai Al-Mughira ibn Sa'id ya yadda, A matsayin shine imami, aka sa shi a matsayin imami, kuma ya yadda da haka ɗin. Shine har aka fidda firka ake ce mata firqatul mughiriyya. Mun gane? Yawwa, asalinta kenan. Daga baya shi ma ya zo ya da'awar cewa shi annabi ne, mala'ika Jibril yana zuwa masa, da dai sauran abin da ya faru har zuwa inda shi ma aka kashe shi. Waɗannan abubuwa, abin da yasa nake kawo mana su don mu san cewa harkar ba wata magana ce ta ittifaki ba. Hatta lafazin ithnai ashariya wani abu ne da daga baya aka san shi, har zamanin su Ja'far Sadiq duk ba a san ithnai ashariyan ba. To bayan rasuwar Ja'far As-Sadiq rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, wani shine imami na shida a gun Shi'a, sai suka rabu wajen zuwa kashi shida. Zuwa kashi na? Kashi shida. To a cikinsu akwai a firƙar da suke cewa akwai da ake ce musu annawusiya. Nawusiya wannan na ciro magana daga firaqu Shi'a na Alhassan ibn Musa Annubakhti, malamin Shi'a ne, yana cikin daɗaɗɗun masu rubutu akan firƙa firƙa. Mun san firƙa ko? Abinda ake cewa ƙungiyoyi. Wannan ilimin da kuke ji ana cewa ƙungiya kaza sun ce kaza, ƙungiya kaza sun ce kaza, ilimi ne shi kansa na musamman a babin aƙida da ake koyansa, ana kiransa ilmu alfiraq ko kuma ilmul maqalat. Yawa, ilmul maqalat ko kuma ilmul firaq ilimi ne da ke da muhimmanci, zai ilmantar da kai ƙungiyoyin da aka yi a tarihin musulunci da kashe-kashensu da maganganun kowace ƙungiya, da yadda waccan ƙungiya ta saba waccan ƙungiya, shugaban wannan ƙungiya shine kaza, ga da'awarsa. To daga cikin waɗanda suka fito a wancan lokaci, dama mun san Ja'far Sadiq rahimahullahu tabaraka wa ta'ala an haife shi ne a shekara ta 83 kuma ya rasu 148. Babban malami ne, kuma mun san mahaifinsa ko shine Albaqir Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn. To mahaifiyarsa kuma sunanta Ummu Farwa. Ummu Farwa yar gidan Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Ummu Farwa babanta Alqasim, Alqasim din dan Muhammad, Muhammad din dan Abubakar. To a ita kuma Ummu Farwa din mahaifiyarta sunanta Asma binta Abdurrahman ibn Abi Bakar. Shine har Ja'far as-Sadiq rahimahullahu ta'ala aka ruwaito da gare shi yana cewa waladani Abubakar marrataini. Abubakar ya haife ni har sau biyu, domin mahaifiyarsa da ta haife shi, kamar da muka ji, yar waye? Yar Alqasim, Qasim din dan gidan Muhammad, Muhammad dan gidan Abubakar. Sannan ita din Umma Farwa uwarta da ta haife ta sunanta Asma, ita kuma yar gidan Abdurrahman ce dan gidan Abubakar. Kaga haɗi aka kenan tsakanin Qasim da Ummu Farwa da Asma kai, yawwa, da Qasim da Asma su suka haifi Ummu Farwa, wadda ita ta haifi Ja'far As-Sadiq. To lokacin da ya rasu shine aka sami wannan kashe-kashe. Zan mana a taƙaice saboda lokacin, in muka ce akan waɗannan ƙungiyoyin guda biyu ko kowanne ɗaya ma daga cikin su zai ɗaukan mana wannan lokacin awa ɗayan baki ɗaya, amma zan bi abin da sauri a taƙaice insha Allah. Daga cikin ƙungiyoyin da suka rarrabu bayan wannan rabuwa ko rasuwa ta Ja'far As-Sadiq akwai Annawusiya kamar da na faɗa, wanda shi Annubakhti ya ce Annawusiya mabiya wani mutum ne ana ce masa Annawusi, shi ma bai faɗi sunansa bai ce fulan ibn fulan Annawusi, haka ya ambata. Suka ce ai Ja'far Sadiq bai mutu ba kuma yana nan da ransa, shine Imam Mahdi, daga kansa kuma ba wani da zai zo, su ba su yadda da ya mutu ba. Mun je ɗaya ko? Ƙungiya ta biyu shine aka samu al-Ismailiyya. To Ismailiyan kashi biyu ne, akwai al-Ismailiyya khasa, akwai kuma al-Ismailiyya al-Mubarakiyya. In zo mu ji kowanne menene aqidar su. Su al-Ismailiyya khasa sun ce Ismail ɗan gidan Ja'far Sadiq bai mutu ba. Yadda ruwayoyi suka zo tabbatattu shine a Ja'far Sadiq yana da ɗa sunansa Ismail, yana da ɗa sunansa Abdullahi, yana da ɗa sunansa Musa, yana da ɗa sunansa Ishaq. Mun gane wannan?
To a cikin 'ya'yan nasa wannan Ismail ɗin ya mutu, ya tabbata cewa ya mutu kafin baban ya mutu. Kuma shi baban ya yi ishara wai zuwa ga cewa ɗansa Ismail zai zama shine imami bayansa. To amma sai Ismail ɗin ya riga shi mutuwa, ya rasu 145, babansa kuwa 100 da nawa na faɗa mana ɗazu? Da 48. Kaga kafin mutuwar babansa da shekara 3 shi Ismail ya rasu. To su waɗannan waɗanda ake ce ma Ismailiyan alkhassa sai suka ce ai Ismail bai mutu ba, kuma yana nan da ransa, cewa har sai ya zama ya mallaki ƙasa baki ɗaya, shine ma a ƙarshe shine mahadi. Domin sun ce babansa ya yi ishara zuwa ga imamancinsa cewa shine imami bayan uban. Suka ce wal Imamu, shi ko imami la ya ƙulu illa alhaq, baya faɗin magana sai gaskiya. Kun gane wannan zancen? Suka ce falan ma zahara mautuhu alimna annahu qad sadaqa al-imamu wa annahu al-qa'im. Yayin da ya bayyana cewa ya mutu, sai suka ce to ai ya tabbata kenan lalle imami ko baya ƙarya, duk abin da ya faɗa gaskiya ne, ashe ko lalle ba mutuwar yayi ba. Sai suka ce ɓoye shi aka yi, ya ɓoye shi ne saboda tsoron shugabanni azzalumai, dan in ya bayyana da cewa yana da ɗa to za a ci gaba da yi masa mubaya'a har a tayar musu hankali. Shi yasa wai suka ce ya ɓoye shi, daga baya zai bayyana shine imami, shine mahdi. To wannan su ake ce ma al-ismailiyya, waɗanne al-khassa na musamman. Yawwa, kuma suke cewa Ismail ɗin nan da shi, yawa Ismail ɗin nan, mu ji daga wani abu na tarihi shi ma, shi wannan Ismail da ɗan uwansa Abdullahi, ba na ce Ja'far Sadiq yana da wani ɗan sunansa Abdullahi ba, yana da wani ɗan sunansa Ishaq, yana da wani ɗan sunansa Musa. Yawwa, to da Ismail da Abdullahi babu su ɗaya. Sunanta Fatimatu bintul Husain ibn al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, ta zuriyar Al-Hasan take, ma'ana Al-Hasan yana da ɗa sunansa Husain, mun gane? Yawwa, to shi wannan Husain ɗin shi ya haifi ya sunanta Fatima, ita ce ta haifi waɗannan ‘ya'ya guda biyu, wato Ja'far Sadiq kenan ya auri Fatima ya gidan Husain ɗan gidan Al-Hasan. Kun fahimci wannan can? Yawwa, to ita kuma wannan me yasa akwai dalilin da yasa nake so in kawo mana wannan. Ita kuma wannan Fatimatu ɗin bintul Husain ‘yar gidan Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, mahaifiyarta sunanta Ummu Habib bintu Umar ibn Ali ibn Abi Talib. Wato Ummu Habib ‘yar gidan Umar, Umar ɗin kuma ɗan gidan Ali ibn Abi Talib. Ma'ana Aliyu ɗan Abi Talib dama bayan Fatima ya auri wasu matan da yawa, ba ma kaɗan ba, to sun haifa masa ‘ya'yaye da yawa. Daga cikinsu akwai ɗan da ya sa suna Abubakar, daga cikinsu akwai ɗan da ya sa suna Umar, daga cikinsu akwai ɗan da ya sa suna Uthman. To wannan Umar ɗin ɗan gidan Ali ibn Abi Talib shine ya haifi Ummu Habiba, wadda ta haifi waccan Fatima wadda Ja'far Sadiq ya aure ta, ta haifan masa Ismail ɗin nan tare da ƙaninsa Abdullahi. Kun gane wannan? Ko kuma in ce a Ismail tare da wansa Abdullahi, dan Abdullahi shine babban ɗansa kamar da za mu zo mu ci. Kun ga ashe kenan Aliyu dan Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu a baya kyamar sunan Umar, ko? Tun daga shi har ya sa ma ‘'ya'yansa da ya haifa guda uku, ɗaya Abubakar, ɗaya Umar, ɗaya kuma Uthman. Wannan kenan. To bayan waɗannan guda biyu, firka guda biyu na faɗa mana ko? Da waɗanne wanne? Annawusiya da kuna rubutawa, ta biyun kuma ita ce al-ismailiyatul khassa. To ƙungiya ta uku ita ce al-mubarakiyya. Mubarakiya ita kuma mabiyan wani mutum ne sunansa Mubarak, maula ne na Ismail, ma'ana yantaccen bawa ne na Ismail ibn Ja'far. Mun gane ko? Su kuma sun ce ai innal imamata ja'alun min Allah, imama sanyawa ne daga Allah, wala takunu lil ikhwati, ba ta zama ga ‘yan uwa. Idan mutum ya mutu to ba dama a ce ‘yan uwansa su ne suka ɗauki imamanci, sai dai ɗansa ya zama shine imami.
Da haka sai suka ce da Ja'far Sadiq ya rasu, wanda zai zama abin nan, ko kuma kai da Isma'ila ya rasu, ɗansa ne zai zama, ba ɗan uwansa, ɗan uwan Isma'il wato Abdullahi ba, ko kuma Musa ba. Sai suka ƙaryata imamancin Musa bin Ja'far, suka ce wanda zai zama imami shine a Muhammad ibn Ismail. To masu wannan da'awar ta Muhammad ibn Ismail su suka fi shahara da waɗanda muka jin an ce Ismailiya, ana nufin waɗannan almubarakiyan, saboda aƙidunsu su ne suka yaɗu da sunan Ismailiya daga baya. A cikinsu aka samu al-Khattabiyya, mabiyan wani mutum Abul Khattab ibn Abi Muhammad ibn Abi Zainab al-Asadi al-Ajda. Shi kuma ya zo da wani zance har yi da'awar annabci a ƙarƙashin biyayyarsa ga shugabancin ko imamancin Muhammad bin Ismail. Ya da'awar shi ma annabi ne, ya da'awar abubuwa dai shi ma da yawa, har ta kai ga kisansa. Daga cikinsu ne kuma aka sami ƙungiyoyi irin su alƙaramita. Kwanaki ne mana zancen ƙaramita ko mabiyan Hamdan Qurmut. Wasu dai suna cewa waɗannan sunayen sun yi musu yawa, ba riƙewa suke ba. To amma aslan in baka fahimci waɗannan harkokin ba da yadda aka rabu a kai, to za ka je ka nasabta wa wasu maganar wasu. Kuma a wannan ilimin, ilimi ne mai dukka, ba a san ka dangana wa wasu abin da ba haka suka ce ba. Yawwa, duk abin da za ka faɗi ka ce ƙungiya kaza ta ce, to ka san wace ƙungiya ce ta ce. Kar ka ce a duk wannan gaba ɗaya shi'a ce suka faɗa, ba ruwanka shi'ar baka rarrabe akwai Ismailiyya, akwai wane ne, akwai waye, kuma ithna shari'a su ma daban ba. Ya kamata duk abin da za ka faɗi ka tabbatar da wanda suka faɗi magana su ka danganawa. To waɗannan ƙaramita su ne suka zo da ra'ayin cewa wannan duk a ƙarƙashin almubarakiya aka samu wannan alƙaramita, wanda suka zo da ra'ayin cewa a imma guda bakwai ne. Mun ji aika mai da muka gani tun da dama an tsaya daga kan Muhammad bin Ismail sun zama bakwai ko? Suka ce kuma bai halatta wani ya zama imami ba bayan Muhammad bin Ismail, an rufe ƙofa da shi, shine Mahdi. Dama su a aƙidar wannan duk harkar imama da ake ta faɗa ɗin, kowaye imami na ƙarshe to shine Mahdi, ma'ana wanda duniya a hannunsa za ta gyaru. To kaga a gun waɗannan 'yan Ismailiyan, wanda duniya za ta gyaru a hannunsa shine me? Wannan shine wa? Muhammad ibn Ismail. Su wannan 'yan mubarakiya ɗin kenan. Yawwa, to a cikinsu aka samu alƙaramita, har suka buɗaɗa suka kafa wa wannan abun hujjoji, suke cewa ai dama ulul azmi guda bakwai ne. Wai a cikin manzanni ulul azmi guda bakwai ne, da Nuhu da Ibrahim da Musa da Isa da Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Ali ibn Abi Talib da kuma Muhammad ibn Ismail ɗin. Waɗannan suka ce su ne manzanni ulul azmi. Suka ƙara waɗannan guda biyun da ƙarshe, da Aliyu da wannan. Wannan duk aƙidar su waɗannan ƙaramitawa ne, Ismailiyya Mubarakiyya. Muna fahimta? Suna da littafansu da suka rubutu har yanzu, kuma akwai masu bin waɗannan aƙidu ɗin a wasu ƙasashe ɗin, wasu a ɓoye. Daga cikin aƙidunsu har yanzu, yana da kyau duk mu ji wannan, suna cewa manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai. Annabcinsa ya tsaya daga ran da ya dawo daga haji ɗin nan, ya yi bayanin Ghadiru Khum. Ba ya ce man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu ba? Su kuma suka kakkara wasu abubuwa a ciki. To suka ce da faɗin wannan hadisin, yana faɗin wannan sai ya fita daga annabcinsa, sai annabci ya tashi ya koma gun Ali. Sai zama Ali daga ranar da Annabi ya faɗi wannan magana, Ali shine manzon Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koma mamu a bayan Aliyu. Kuna fahimtar wannan? Yawwa. Sannan suka ce hakan nan suka ci gaba da, wato risalar ta ci gaba a hannun wato Aliyu, ta fito kuma ta koma hannun Hassan, Husaini, sannan abinan Zainul Abidin, sai Albaqir, sai Ja'far Sadiq, sai kuma Muhammad ibn Ismail ibn Ja'far. Suka ce ai wannan duk ba mamaki, in mun lura ai sama ma bakwai ce, don haka ulul azmi bakwai ne, a imma ma bakwai ne. Su ne za mu ji ana ce ma as-sab'iyya da ainu. As-sab'iyya ma'ana waɗanda suke girmama kalmar ko lambar bakwai, saboda imamai bakwai ne, ulul azmi ma bakwai ne. Suka ce sammai bakwai ne, ƙasai ma bakwai ne, a ɗan adam ma jikinsa bakwai ne, wai da hannaye biyu da ƙafafu biyu da kai da wato can ƙasan ƙafafu, Ma'ana da gwiwa da ƙasan ƙafafu za a haɗa guda bakwai. Suka ce kansa ma bakwai ne, abubuwa bakwai ne, ƙofofi bakwai ne: ido biyu, ƙofar hanci biyu, kunne biyu, sai baki. Haka abubuwa bakwai kenan ko? Yau to duk haka ne suka ta kwakwalo irin waɗannan, duk abin da yake zai nuna bakwai. Suka ce kuma da zuwan Muhammad bin Ismail ɗin nan, to an shafe shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta daina aiki. Don haka babu abin da za a yi aiki da shi sai abin da Imam Muhammad bin Ismail ɗin nan ya zo da shi, shine addini. Don haka duk wani zancen a yi aiki da Ƙur'ani duk ya tashi. Kuna fahimtar wannan? Duk wannan a rubuce. Wannan magana ganda na faɗa gaba ɗaya tsakuro su ne daga Annubakti, ba kalma tawa a ciki. Nubakti malamin Shi'a ne, a littafinsa mai suna Firaqu Shi'a shi ya rubuta waɗannan abubuwa ne. Yawwa, Firaqu Shi'a daga shafi na 100 da shafi na 68 har zuwa shafi na 80, duk a nan na rere waɗannan abubuwan, duk da wasu lafazina ne, amma ilimin baki ɗaya, ma'ana duk abin da ya faɗi haka yake, yana can, in ka koma za ka same su. Sannan a cikin wannan Ismailiya mun ji uku ko? Nawusiya, Ismailiya al-Khassa da Mubarakiya, wanda su ne suka fito da Karamita da sauransu da Batiniya. Yawwa, to na huɗu akwai As-Samatiyya, mabiyan wani Yahaya ibn Abi Sumait. Su kuma suka ce imami bayan Ja'far Sadiq shine ɗansa Muhammad ibn Ja'far. Yana da wani ɗan sunansa Muhammad ibn Ja'far. A su kuma da shi da Musa da Ishaq uwarsu ɗaya. Suka ce su waɗannan shi suka yarda da shi shine imami. Kaga ashe duk a ce Annabi yayi nasi akan waɗannan hayaniyar, gaskiya ba haka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai faɗi cewa wane shine wane kuma sannan duk a zo a saba ba. Bayan su na biyar akwai al-Fathiyya. Fathiyya su ne waɗanda suka ce imami bayan Ja'far Sadiq shine ɗansa Abdullahi. Dama sun ce ɗansa Abdullahi shine babban ɗansa, shi yasa dama ake ce masa Abu Abdullahi Ja'far Sadiq. Lokacin da Ja'far Sadiq ya rasu, shi Abdullahi shine ya zo ya zauna kan a mazaunin da babansa ya saba zama, yayi da'awar shine imami. To daga baya waɗannan suka bi shi kuma suka yadda da shi, ake ce musu al-Fathiyya. Yawwa, to akwai wasu kuma na shida, su ne na ƙarshe, su ne al-Musawiyya. Al-Musawiyya su ne mabiya Musa bin Ja'far, waɗanda suka ce su imami a gunsu ba mu Ismail ba ne, ba Muhammad bin Ismail ba, ba Abdullahi ba, ba Muhammad ba, amma Musa ɗan Ja'far shi ne. To waɗannan su ne suka haifar da ƙungiyar da ake ce mai Ithnai Ashariya, shi'ar da ake da ita yanzu. Kun fahimci wannan? Yawwa, daga kamar da na ambata, daga al-Musawiyya, su kuma suka ce imami bayan Ja'far, kamar da na ambata, shine Musa bin Ja'far. Daga cikinsu waɗanda suka haɗa wannan fikirar su kuma su ne manya-manyan sahabban Ja'far Sadiq, manya-manyan 'yan majalisarsa, ɗalibansa na kusa-kusa, waɗanda kai suka dangana kansu zuwa gare shi. Yawwa, domin wasu daga cikinsu ba su da alaƙa da shi, amma a littafan Shi'a an dangana alaƙa da su da shi. Me yasa malamai suka faɗi wannan? Wannan Musa bin Hassan bin Musa an-Nubakhti shi ke faɗin wannan, ya faɗi waɗannan sunaye. Daga cikinsu akwai Hisham ibn Salim al-Jawaliqi da ɗan uwansa ko abokin sunansa Hisham ibn al-Hakam. Waɗannan mutum biyu suna da wani tarihi a musulunci a wani babi. Su ne mutanen farko da aka taɓa jin sun kamanta Allah da ɗan adam, suka ce Allah subhanahu wa ta'ala mutum ne kamar yadda ɗan adam yake, haka surarsa take. Wannan mutum biyun su suka fara faɗin wannan a tarihin duniya, da Hisham ibn Salim da kuma Hisham ibn al-Hakam, su biyu. To waɗannan su ne manya-manyan mutanen da suka dangana kansu zuwa ga Ja'far Sadiq, kuma suka zo suka kafa wannan firkar Musawiyya ɗin, suka yi watsi da waɗancan, suka ce Musa bin Ja'far shine imami. Daga cikinsu kuma har yanzu akwai Muhammad ibn Nu'man Abu Ja'far al-Ahwal, wanda suke ce ma mu'minu taq, amma malaman musulunci suna ce masa shaytanu taq. Shine farkon mutumin da ya zo ya sami Al-Baqir yake ce da shi, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin ya mutu fa ya bar wasiya cewa a cikin ku Ahlul Baiti akwai wanda yake shine muftaradu ta'a, wanda aka farlanta da'a gare shi, cewa wajibi ne kowa ya masa da'a, duk wanda bai masa da'a ba wuta zai shiga. Shine har Albaqir yake cewa, kai, wannan zance ni zai wahala in karɓe shi, domin me? Babana na san tausayin da yake mun, Yana tausayina ta yadda in zai ban abinci mai zafi yana tsorace mun wutar duniya, har sai ya tsaya ya saisaita mun abincin nan ya huce sannan ya bani in ci. Inda akwai wannan maganar da za ta sa in ba a yi imani da ita ba za a shiga wutar lahira, to na tabbata tausayinsa gare ni zai gaya mun wannan, zai sa ya gaya mun wannan zancen, ba kai za ka zo ka gaya mun ba. To wannan mutumin shine ya fara cusa ma a'imma ɗin nan irin wannan fikirar, har a hankali aka samu wannan mazhabar da ta zo muka ganta ake irin dangana musu irin waɗannan aƙidu. Ahlul Baiti, imaman nan, mutanen kirki ne, ba su san waɗancan abubuwa da aka zo aka rubuta daga baya aka dangana musu ba. Waɗannan mutanen da suka zo na a gindinsu, kun ji waɗannan suna da na faɗa, su ne ru'usun waɗanda suka fito da wannan mazhabar. Zaka iya cewa Shaitanu Taq da waɗancan Hisham guda biyu, Ibn Salim al-Jawaliqi da kuma Ibn al-Hakam. Akwai kuma wani Ubaid ibn Zurara da wani Jamil ibn Darraj da Aban ibn Taglib da makamantansu. Waɗannan su ne ginshiƙan da suka dangana kansu zuwa ga Ja'far Sadiq. Bayan ya mutu an yi wannan darun wane ne zai zama imam, suka tsaya akan Musa bin Ja'far shi zai zama imam, kuma suka taru a gindinsa. To daga nan aka sami Ithnai Ashariya. Kun fahimci abin? Yawwa. Amma kafin wannan lokaci lafazin Ithnai Ashariya ma ba ta cikin abin da wani daga cikin imaman ma ya sani, ballantana ya kafa mata dalili daga baya, kamar yadda daga baya suka zo suna ta zancen akwai Ithnai Ashariya, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ithna ashar imam. To sai suka kama iyanan din, ba su lura da farkon hadisin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wai addinin nan ba zai gushe ba azizan, yana da ƙarfinsa har zuwa imami 12 ko khalifa 12. Yaushe musulunci kuma yake da ƙarfi? Ƙarfin musulunci zamanin sahabban Annabi, zamanin Abubakar da Umar da Uthman. To amma su ma'ana aka lissafa daga nan har zuwa imami ko khalifa 12 shine ƙarfin musulunci. Bayan nan aka ci gaba da samun saɓani da rikici har kafirai suka yi kwaɗayin su dawo su karɓi musulunci su yaƙe shi. Haka aka yi a tarihi ko ba haka ake ba? Don haka lafazin ithna ashariyan ba shi kawai za a ɗauko daga wannan hadisi. Wannan dai mu ƙyale shi, akwai shi zai zo mana a cikin wannan littafin. Ba na son kullum mai gaggawa, amma dai wasu abubuwan in ambatan su ya zo ba laifi mu ji, dan yakan zo cikin zuciyar wasu irin mutanen da wannan. A wannan su ne daga baya ake ce ma alqat'iyya, saboda lokacin da Ja'far, Musa bin Ja'far ya mutu, suka yanke suka gamsu cewa ya mutu. Wasu suka ce a'a, su bai mutu ba, domin da Musa bin Ja'far ya mutu an sake wani saɓanin, sai wannan ƙungiyar ta rabu biyu. Wasu suka ce a'a, to ai shikenan imamanci ya ƙare, Musa bin Ja'far ɗin nan na imami na takwas kenan ko kuma imami kai na bakwai a lissafin su Ithna Ashariya, to daga kansa imamanci ya ƙare, ya zama Mahdi. Wasu kuma suka ce a'a, ba haka ba ne, abu ya tashi ya koma kan ɗansa Ali ibn Musa. To masu wannan aƙida su ake ce ma alqat'iyya. Alqat'iyya saboda me? Sun yanke sun gamsu da cewa Musa ibn Ja'far ya mutu, shine dalilin sa musu wannan suna alqat'iyya. To wannan mu bashi haka akan abin da ya shafi Ismailiyya. Sai dai ba laifi mu ji a zamanin yanzu akwai wannan Ismailiyan ko babu su? A wannan zamanin da muke ciki, a zamanin yanzu akwai wannan Ismailiyan amma da wasu sunaye. Akwai guda kamar shida, su ma zan ambata mana, la'allan kuna karanta jaridu, kuna mutaba'an labarai, kuma kuna karanta littafan aƙida da maganganun da malamai suke rubuta wajen tambihi akan matsalolin aƙida da abubuwan da suke gudana a zamanin yanzu. Insha Allah za ku ji irin waɗannan maganganu. Daga cikin waɗannan ƙungiyoyi da reshe ne na ƙungiyar Ismailiya, akwai wanda za ku ji ana ce musu Adduruz. Kun taɓa ji? Ku taɓa ji ba ko? To, Adduruz wata ƙungiya ce su ma wanda wani mutum ana ce masa Nashtakin Addarzi shi ne ya kafa wannan. Wani mutumin Farisa ne, mutumin Iran, ya zo ya kafa wannan tare da taimakon wani abokinsa Hamza ibn Ali Azzauzani. Suka haɗu suka kafa wannan ƙungiya. Daga cikin aƙidunsu a dunkule zan faɗa, akwai imani da cewa akwai wani daga cikin sarakuna da aka yi a zamanin wata daula da ake ce ma Addaulatul Ubaidiyya, wadda suke ce masu ne daular Fatimiyya, da suka kafa ta farko a Tunisia, sannan suka koma Egypt suka kafa daula a wurin, suka shekara wajen 400 suka haramta ambatan sunan Abubakar da Umar ko a huɗu ba, ko an haifa maka ɗa ka sa masa suna Abubakar. Shekara 400 suka suna mulki a Misra. Sai lokacin da Salahuddin al-Ayyubi ya zo, Shine ya iya share su, sannan ya samu damar da ya yaƙi Yahudawa da Nasara, domin su suke hana a yaƙi Yahudu da Nasara a zamaninsu. Waɗannan mutane suna itikadin cewa alhakimu bi amrillahi, ɗaya daga cikin sarakunan wannan daula ta Ubaidiyya, cewa Allah ne Ubangiji ne shi, ba fa Aliyu ba fa, alhakim bi amrillahi wani sarki ne. Suka wajabta cewa duk juma'a a huɗu ba in limami ya faɗi sunansa, to wajibi mutanen suke masallacin su miƙe tsaye girmamawa ga ambatan sunansa, sannan sai a koma a zauna a ci gaba da wato huɗu ba. Daga cikin aƙidunsu akwai at-tanasukh, tanasukhul arwah, incarnation, cewa mutum ya mutu ba zancen tashin alkiyama, kawai zai dawo da surar wani abun ne daban. Akwai kuma inkarul qiyama, ba su yarda da tashin alkiyama ba. Akwai kuma adawatul anbiya'i, gaba da annabawa. Sun ce saboda mai annabawa sun zo sun hana mutane bautar ubangijin da ake gani kuru-kuru, shine alhakim bi amrillahi, sun sa su su bauta ma ubangijin da ba a gani, don haka annabawa abokan gabansu ne. Duk wannan daga Ismailiya aka samu wannan aƙidun. Mutane ne da dama aslan, kamar da Al-Ghazali yake faɗi a cikin Fada'ihul Batiniya, sun shigo musulunci ne don su rusa shi, saboda jin haushin ya je ya rusa musu daula a Farisa. Shine babban abin da yasa suka shigo musulunci, domin su samu damar da za su lalata musuluncin, ya zama musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi a ba shi da wani tasiri. Hakanan kuma daga cikin aƙidunsu akwai inkarin takalif, ba su yarda da takalifi ba, a ɗora mutum dokoki a rayuwa duk babu, kawai duk wannan shari'a, duk abin da kaga dama kawai ka aikata. Yau don haka wasu suke ce musu ibahiyya, sun yarda da sun halatta wa kansu komai, zina ba komai, kawai ka aikata abunka, sata da waye, duk wani haramci suka ce duk ku ne ba ku fahimta ba, ba haka ake nufi ba. A ƙungiya ta biyu daga cikin Ismailiyan da zaka same su a yanzu akwai al-Ismailiyatun Nizariya, su kuma mabiya wani Alhassan ibn Sabbah. Akwai kuma na uku Ismailiyatu Sham, akwai kuma Al-Buhra. Wannan 'yan Ismailiya ne, su kuma a Indiya suke. Yawwa, a asalinsu suna imani da wani imamin daban ban da wancan alhakim bi amrillah. To akwai wani almusta'ali bi amrillahi, shi kuma shine ubangida a wurinsu. A Indiya da Yaman su ne manyan masu kuɗi, 'yan kasuwa, shi yasa ake shi musu albuhra. Albuhra lafazi ne na Indiya, da yaren Indiya ana nufin attajiru, mutumin attajiri shine albuhra. In ka je Maka yanzu ko Madina lokacin aikin haji ko umara, za ga wasu mutane da farar hular jallabiya da zanen gwal a jiki, mutanen Indiya. To masu wannan aƙidan ne, suna cikin waɗanda suka fi kowa kuɗi a Indiya har zuwa yanzu nan. 'Yan kasuwa ne da suka wato kame economy ɗin ko tattalin arzikin Indiya a hannunsu, kuma akan wannan aƙida suke. Musulmin Indiya waɗanda ba akan sunna da ta dace ba, to da yawansu suna kan wannan irin aƙidu ɗin. Shi yasa ba mamaki ku riƙa ganin a cikin masu fina-finansu masu sunan musulmi, amma ba abin da ba sa yi, har bautar gumaka ana nuna su. Mafi yawa duk masu irin waɗannan aƙidun ne. Yawwa, akwai banda wannan akwai sun rabu kashi biyu su waɗannan ɗin. Ku yi haƙuri, yau darasin namu duk akan waɗannan ne, za ku ji duk haushi yake baku ko? Eh, to amma kuma ilimi ne da akwai rashin daɗi in baka san shi ba. Yanzu a ce ga wata ƙungiya ta addini tana da irin wannan aƙidar, da yawan kuma ba su taɓa ji ba. Yawwa, to wannan ke nuna mana wajibi ku tashi fa a yi karatu, a tashi a yi karatu, a san waɗannan abubuwan, dan kar a zo yaudare ka da sunan san Ahlul Baiti, da sunan wani abu, ka ji ka faɗa wani addini ma daban ba na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. To sun kasu kashi biyu, akwai albuhuratu dawudiyya, akwai kuma albuhuratu sulaimaniya. Duk dai wannan ba sai an tsaya akan su sosai ba. A shugabansu shine Qutb Shah Dawud. Na biyar su ne al-Ismailiyya al-Agakhaniya. Su wannan za ku ji su wanda ake ce ma 'yan Aga Khan. In ba ku manta ba, lokacin da aka yi yaƙe-yaƙen bayan 2011 a Afghanistan, a kun ji wanda ake ce ma 'yan Northern Alliance ko? Kun ji su? To 'yan Aga Khan ɗin nan ne wanda suka taimaka a lokacin nan, suka haɗa kai da America a lokacin da aka yi abin da aka yi a Afghanistan. Su ne waɗannan 'yan masu wannan aƙidar Aga Khan. Asalinsu mutanen Iran ne, suka gangaro cikin Afghanistan tun da dama suna da boda a wurin. A banda su kuma akwai waɗanda ake ce ma Alwaƙifa. Asalin su in Aga Khan A ƙarni na 19 nan na tarihin miladiya aka kafa su ƙarƙashin wato wani bawan Allah shi ma da ya zo daga Iran ɗin. Akwai alwaƙifa, na faɗa mana ko? Wannan su ne na shida. A dunkule waɗannan su ne ƙungiyoyi da ake ce ma al-ismailiya. Mun fahimce su insha Allah, ko kuma dai mun ji wanda ya rubuta ya riƙe wani abu. To Nusairiya kuma su waye Nusairiya? Nusairiya kuma wata haraka ce da take gyauran ɗaya daga cikin Ismailiya ɗin nan. Ai muna ji ana cewa batiniya ko? Su batiniya suna cewa a komai da ka gani yana da zahiri da batini. Kwanaki na gaya mana wannan ko? Suna cewa ƙur'anin nan yana da zahiri, yana da batini. Abinda ake gaya mana zahiri, mu maganar jahilai ake gaya mana. Zahirin kuma ai batinin komai yana da fassara, sai ka je gun imamansu waɗancan sun gaya maka ga abin da ake nufi. Daga cikinsu akwai barin sallah da abubuwa da yawa yawa na ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kawo mana, duk a bar wannan addinin a ce a zahirinsa kamar wai bawon kwai ne, bawon kwai ko ba shi da amfani. Don haka haka zahirin Qur'ani yake. Lubbin shi a wannan farin da kuma yalan da ke ciki shine abin da ke da amfani wanda shi ake ci. Don haka maganar da Allah ke mana a cikin Alkur'ani kamar wannan bawon kwai din take, ka zare ta ka kawar, ka je gun imami ya gaya maka meye addini, kuma sai a saka a hanya. To wannan Nusairiya su ma a ƙarni na uku na hijira aka same su. Daga cikin aƙidunsu su kuma shine Aliyu Ubangiji ne. Yawwa, Ubangiji shine Allah subhanahu wa ta'ala. Yawwa, ana kiran su wato, amma lokacin da Faransa ta zo za ta yi a istimari, mulkin mallaka da ta zo a Suriya, domin waɗannan masu wani aƙida su ne shugabannin ƙasar Suriya har zuwa yanzu, su ne ake ta fafata wannan da su, masu wannan aƙidan Nusairiyan ne. To lokacin da Faransawa suka bo, su ne suka sa musu suna Alawiyun. In kana duba rubuce-rubucen Turawa, ba sa kiran su Nusairiya, sai su kira su Alawiyun, saboda sunan Alawiyun ya fi daɗi, cewa mabiya Ali. Mun fahimci abin, saboda musulmi za su ɗan karɓi abin da sauƙi-sauƙi, amma asalin aƙidar su shine Alin Ubangiji ne, a kamar yadda za mu zo mu ji wasu daga cikin abubuwan da suka ambata. Wanda ya assasa wannan aƙida ta Nusairiya sunansa Abu Shu'aib Muhammad ibn Nusair al-Basri an-Numairi. Ya rasu shekarar hijira tana 270. Wannan su tsohuwa ce, ba sabuwa ba ce yau, amma ta daɗe ƙarƙashin dai wannan suna na Batiniya suna zagayawa. Shi wannan mutumin suna cewa ɗalibin Alhassan al-Askari ne, imami na 11 a gun 'yan Ithna a Shari'a, shi wannan Nusairin wanda ya kafa wannan sabuwar fahimtar. A dunkule zan tsaya nan. Akwai aƙidunsu. Daga cikin aƙidunsu na farko uluhiyyatu Ali, cewa Ali Ubangiji ne, abun bauta. Suka ce kuma na biyu, zuhuru Aliyin fi suratin nasut inasun li khalqihi wa abidihi, cewa Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu a matsayinsa na Allah, kamar da suke yadda da hakan, ya bayyana ne a wannan duniyar a matsayinsa na ɗan adam don kar ya razana bayinsa da halittarsa, don kar su tsorata, sai yasa ya fito a matsayin ɗan adam. Abu na uku, suna son Abdurrahman ibn Muljam. Zan tambaye ku, waye Abdurrahman ibn Muljam? Kun taɓa ji wannan sunan? Ina ɗaliban ilimi ne? Yawwa, wanda ya kashe Ali ibn Abi Talib. Wannan a cikin Khawarij, ai kuna jin Khawarijawa waɗanda suka fito suka kafirta Ali ko, radiyallahu ta'ala anhu. To a cikinsu akwai wani la'ananne da shi ne ya kashe Ali ibn Abi Talib, sunansa Abdurrahman ibn Muljam. To wannan masu aƙidan Nusairiya ɗin suna girmama wannan Abdurrahman ibn Muljam ɗin. Wani zai ce, ya haka kuma ko? Yawwa, falsafar ita ce cewa suka yi Abdurrahman ibn Muljam shi ne ya zo ya yi wani aiki babba. Aikin shi ne khallasan lahuta minan nasut. Khallasan lahuta minan nasut. Me ma'anan wannan zancen? Ya ɓamɓare, ya ɓalle, ya raba uluhiyya da ɗan adamtaka, ya ware. Da Alin yana nan shine ubangijin, shine mutum. Don haka Abdurrahman bin Muljam yana zuwa yana kashe shi, Sai ubangijintakar ta samu yancinta daban, aka ware ɗan adam ɗin ya mutu, ubangijintakan kuma ya samu yancinsa sosai. Shine Allahut. Allahut shine ubangiji, annasut kuma daga annasu, insan. Yawwa, ma'ana shi Abdurrahman bin Muljam ya yi aiki, ya zo ya raba a ubangiji daga ɗan adamtaka. Don haka suke cewa Abdurrahman bin Muljam haramun ne a tsine masa yau, saboda wannan babban aikin da ya fito musu da ubangijinsu ya bambanta daga ɗan adam. Kun gane wannan aikin? Kun ji dai wato yadda, ko da ke bana son wannan ta'aliƙin galibi, bari mu ji abubuwan yadda suka rubuta, yadda ɗan adam za a yi amfani da wata falsafa da wata dabara a kafirtar da shi, ya fita daga addinin musulunci, ya bar addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya koma wani abu. Daga cikin abubuwan har yanzu aƙidun nasu, mu yi haƙuri, za mu ji su ba su da daɗi. Wasu daga cikinsu suna cewa Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, da aka yi wannan kashe shi ɗin, aka raba Allahot daga Nasot, sai ya zama yana sama, yana cikin gajimare, a nan yake zaune, a nan yake rayuwa. Shi yasa wasu daga cikin masu wannan aƙidar, inda damina gajimare ya zo wucewa, sai su riƙa cewa "Assalamu alaika ya Abal Hasan", su ne masa sallama gajimare, saboda aƙidar cewa Aliyu ne a cikin gajimare. Wannan abu na biyar suna cewa, to bari ku ji wata dai, a yi ƙara haƙuri dai. Suna cewa inna Aliyan, cewa Aliyu khalaqa Muhammadan, shi ya halicci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa Muhammadun khalaqa Salman al-Farisi, shi kuma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ya halicci Salman al-Farisi. Shi yasa alamar kalmar shahada a gunsu ita ce ainun mimun sin, Ali Muhammad Salman, ita ce alamar ramzin kalmar shahada a gun waɗannan 'yan Nusairiya ɗin. A yawa, shi kuma Salman al-Farisi, shi kuma shi ya halicci wato al'aitamul khamsa, a marayu guda biyar. Marayu guda biyar ina akwai al-Miqdad ibn al-Aswad, wanda suka ce shine rabbun nasu, shi ya halicci mutane, shi aka ɗora ya halicci mutane, shine kuma mai kula da tsawa. Sai kuma Abu Dharrin al-Ghifari, shi ma yana cikin waɗanda Salman ɗin ya halitta, mun gane? Shi kuma aikinsa shine gudanar rana da wata da sauran kawakib, shi ke kula da su, shi Abu Dharrin al-Ghifari, da taurari. Sai Abdullahi ibn Rawaha, shi kuma aka sa aikinsa shine riyah, iskoki da suke kadawa, da kuma sa busa rai a cikin duk ɗan da za a halicce shi. Abdullahi ibn Rawaha shine ke wannan aiki a aƙidarsu. Sai Uthman ibn Maz'un, shi kuma suka ce shine wanda aka sa a wancan kai na Abdullahi ibn Rawaha, qabdul arwahul bashar, shine mai karɓar rayukan mutane, shi kuma mai busa rayuka a jiki shine Uthman ibn Maz'un. Waɗannan su ne al'aitamul khamsa wanda wai a Salman al-Farisi ya halicce su. Suka ce kuma har yanzu abinda ake nufi da janaba ba wai ita ce wannan wani abu mani ya fita daga jikinka ko ka sadu da mace ba. Janaba ita ce a ka riƙa ƙauna, kana soyayya ga kishiyoyin wannan aƙidar. Ma'ana in kana son waɗanda ba sa son wannan aƙidar, to ka shiga janaba. Da kuma jahilcin ilimin batsini, in ka zauna baka koyi ilimin batsini ba, to shi ma janaba kenan. Tahara kuma ita ce ka kyamaci duk wani wanda baya kan wannan aƙidar tasu, shine kana da tsarki. Sannan kuma ka je ka nemi ilimin batsini ka san shi. Azumi suka ce shine hifzus sirri, kawai ka kiyaye sirri, kar ka ba da sirrin wannan aƙidar, kar ka gaya wa kowa, ka riƙa ɓoyewa, sirri ne. Duk wanda ya bayyana to ya karya azuminsa. Da haka wannan ba mamaki ku ta dariya, amma abin ba abin dariya ba ne. Yawwa, kasancewar kuna kan fitra, kuna kan addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ke cikin Alkur'ani, shi yasa kuke kyamar wannan zancen. Amma wanda ba akan haka yake ba zai karɓi wannan zancen ya yadda, saboda su komai aka ce dangane da a'imma kawai sallama shi suke yi. Yawwa, sannan zakka ita ce ramzi ne na shakhsiyar Salman al-Farisi, ita ce zakka, shakhsiyarsa kawai ita ce zakka. Kaga ma'ana an kashe musulunci gaba ɗaya. Ba fa wannan inda aka fassara maka su da haka, ma'ana karka je kana yin waɗancan abubuwan da sauran musulmi fa suke yi, Ka an aje maka ne, an sauke maka abin, ma'anarsa ta batini shine kai waɗannan abubuwa ɗin. Sannan jihadi shine a zauna a yi ta tsinuwa, a yi ta tsinuwa ga abokan gaba, shine jihadi. Kawai duk wanda yake abokin gaba ne na aƙida su, kai ta cewa Allah ya tsine masa, wannan shine jihadi, ba zancen ka kashe kowa. Yawwa, shahada kuma kamar da ambata mana ɗazu, ita ce ka maimaita kalmar ain mim sin, wato Ali, Muhammad, Salman al-Farisi. To kun ga wannan fa shine abin da aka samu ta hanyar waɗannan aƙidu na imamiyya. Abin da ya sa dama Ibn Taymiyyah kawo mana wannan zancen a nan, ya nuna mana cewa waɗannan masu wannan ƙungiyoyin, duk inda ka same su a tarihi, to duk inda aka haɗa kai aka cuci addinin musuluncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to da hannun waɗannan aka yi shi. Kun fahimci wannan abu? Yawwa, in ka karanta tarihi, duk wannan abun za ka gansu a bayyane. Wani zai ce, to ai waɗannan ba su ne 'yan Shi'a Ithnai Ashariya ba. Zan ce eh, haka ne, ba mai musu ƙarya ba. A cikin su 'yan Shi'a Ithnai Ashariya, da yawa daga cikin su ma suna kafirta waɗannan. Kun fahimci abin? Yawwa, akwai 'yan Shi'a Ithnai Ashariya suna cewa waɗannan masu wannan aƙidun su ma kafirai ne. Amma kuma a cikin littafan Shi'a Ithnai Ashariya ɗin, duk wannan abin da na faɗa shi ma akwai shi dangane da a'imma. Kun fahimci abin? To Allah maɗauki ya sauke mana. Allah raba mu da duk abin da yake kaucewa ne daga hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Ibn Taymiyyah ya gaya mana waɗannan mutane ga abin da Allah ya ce mana mu yi muwalati ga muminai, ko mu so muminai mu ƙi kafirai. Amma su waɗannan ga aƙidar su kullum muwalati da kafirai ne, su ne abokan da za a haɗa baki da su a rusa addinin musulunci duk inda yake a tarihi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki kuma yana cewa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Mun koma littafi ne, ba laifi, za mu samu inda za mu tsaya din sai mu ya zama cewa ɗorawar ta mu za ta yi dace insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, hasbukallahu, Allah ya ishe ka, wa man ittaba'aka minal mu'minin, kuma Allah ya ishi waɗanda suke binka daga cikin mu'mini. Kun gane wannan fassara? Ita ce fassara ta daidai. Wawun atafin nan ba ana nufin a ce ya annabi Allah ya ishe ka kuma muminai ma sun ishe ka ba, a'a, ba a dangana hasbu ga kowa sai Allah. Hasbu ta hasbi Allahu, Allah kawai ake danganawa. Don haka muminai da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma Allah ya ishe su. Ma'ana nan ana gaya mana ne Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kuma tare da muminai, shi ya ishe su, shine mai ƙarfafa su. To sai yake cewa ai Allahu kafika wa kafi man ittaba'aka minal mu'minin. Kun gani? Yawa, Allah ya ishe ka kuma ya ishi wanda ya bi ka daga cikin muminai. Wato ya ce was sahabatu, sahabbai su ne afdalu man ittaba'ahu minal mu'minin wa awwaluhu. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko su ne mafifitan waɗanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su ne na farko. Don haka ashe kenan Allah yana tare da su, Allah ya ishe su. Duk abin da aka yi musu Allah ya ishe su. Wa qala ta'ala, Allah madauki kuma yana cewa idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in nasarar Allah ta zo da kuma buɗi, za ka ga mutane ko ka ga mutane suna shiga addinin Allah jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya, fasabbih, to kayi tasbihi, bihamdi rabbika, da godiya da yabo ga Ubangijinka, wastaghfirhu, kuma ka nemi gafararsa, innahu kana tawwaba, lalle shi mai yawan karɓar tuba ne. Malam Ibn Taymiyyah yake cewa wallazina ra'ahumun nabi sallallahu alaihi wasallam yadkhuluna fi dinillah, waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gansu suna shiga addinin Allah afwajan, ƙungiya ƙungiyan nan ko suwaye? Humul ladhina kanu ala asrihi, su ne waɗanda suke a zamaninsa. Ko don an ce ra'aita, ra'aita ko kaga ba nufin bayan ka mutu, ana nufin waɗanda ka gani a zamanin ka suke da rai. Kaga kenan wannan yabo ne gawa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa su ne waɗanda suka shiga addini, ashe ba kafirta suka yi ba, addini suka shiga kuma afwajan. To shine sai ke cewa wa qala ta'ala, Allah madauki kuma yana cewa huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Allah shine wanda ya karfafe ka da taimakonsa da kuma muminai, ya tare ya sa su tare da kai da'iman suna taimaka maka, suna ƙarfafa maka. Wa allafa baina qulubihim, Allah ne kuma ya sa wato ya hada zukatansu suke son juna. Wa inna ma ayyadahu fi hayatihi bis sahabati, Kun ga a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su wane ne a cikin mutane waɗanda aka ƙarfafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan mutanen da muka gani da su Ithna Ashariya da muke karanta magana a kansu, da waɗannan su Ismailiya da Inusairiya, ba su da abokin tsana, abokin la'ana irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina za a sa waɗannan ayoyin da Allah maɗauki ke gaya mana? To wajibi mu tsaya nan, insha Allah darasi na gaba sai mu tashi kan inda yake cewa wallazi ja'a bis-sidqi ko wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Nas'alullaha tabaraka wa ta'ala an yaj'alana minal muttaqin, wa as'aluhu tabaraka wa ta'ala an yarzuqani wa iyyakum al-ikhlasa wal ilma an-nafi'a wal amala as-saliha. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.